Wasu jama'a sun bayyana ra'ayinsu kan wanne yanayi suka fi so tsakanin yanayin sanyi da na zafi. An dai samu mabambantan ra'ayi, yayin da wasu suke cewa sun fi son sanyi, wasu kuma cewa suke yi sun fi son zafi. Abokin aiki Nura Hassan Bature ya rawaito cewa wasu suna cewa sun fi jin daɗi a lokacin sanyi, sai kuma wanda suka ce a lokacin zafi sun fi samun nutsuwa.
Gaskiya a wannan na fi buƙatar lokacin sanyi, saboda a wannan lokacin na fi zama cikin ƙoshin lafiya. Kaga kusan everyday da safe in ma kafin sallah in ma zuba ruwan sanyi a jikina, abu na fi comfortable, bana jin daɗi. Ruwan zafi ko ina watsa tsigan jikina tashi yake, shi sa preferable na fi buƙatar sanyi. Saboda abubuwa ma da be stored ba tare da sun lalace ba.
Ya mafi yawanci dai lokacin zafi an ɗan fi walwala da dai uzurruka dai yadda ya kamata. Sakamakon sanyi akwai ɗan takura da dai yanayin cututtuka dai, mura, iska dai duka dai ba za ka samu walwala yadda kake so ba.
Gaskiyar magana, na fi son yanayi na zafi, saboda yanayin zafi an fi sakewa a yi abubuwa yanda ya kamata. Sanyi baya barin a yi abubuwa na rayuwa a yanda ya kamata. Ni kuma yanayin sanyi yakan zo mun da wasu larurori, musamman wanda suka shafi mura da sauransu. To yana daga cikin dalilin da ya sa ɗin ni ban cika son yanayin sanyi ba.
Ra'ayin wasu mutane kenan kan wane yanayi suka fi so, yanayin zafi ko kuma na sanyi.